الله جئت إلى البيت لرب الحمد والشكر حقا إذ آتاه العبد. أرمت
الحج وقصد الله، لبيك لا إله إلا الله.
الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بذكره تطمئن القلوب وتمحى الذنوب وبقربه تتوالى ألطاف الغيوب. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الحبيب المحبوب وآله وصحبه وكل عبد لله مطلوب حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. ‘Yan uwa, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya samar da mu daga babu zuwa akwai, kuma yi mana kyakkyawar samarwa, yi mu mutane ba dabbobi ba. A cikin mutanen kuma sai ya yi mu musulmi ba arna ba. A cikin musulmin kuma sai ya yi mu muminai ba munafukai ba. A cikin muminan kuma sai ya zaɓe mu, ya sanya mu daga cikin waɗanda suka fifita sayyidul wujudi akan iyayensu sallallahu alaihi wasallam, da matansu da 'ya'yansu da mutuncinsu da rayukansu. Ɓangaren falala na mutunta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana kirari a cikin littafinsa mabuwayi, allazi la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kasirin mimman khalaqna tabdila. Bangaren musulunci kuwa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya zaɓi addininmu akan dukkan addinai. Ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, inna dina inda Allahil islam. Kuma ya ce: wa man yabtagi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Sannan bayan nan, da Allah ya ga dama da sai yi mu zamanin Annabi Adamu alayhi salam, ko zamanin Annabi Shisu, ko Idrisu, ko Shu'aibu, ko Nuhu, ko Ludu, ko Ibrahimu, ko Musa, ko Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Sai bai yi hakan ba, sai ya yi mu ƙarƙashin jagorancin shugaban samuwa. Ya yi al'ummatai da dama, amma saboda kasance mu a ƙarƙashin shugaba sai ya ce da mu: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓan mana alƙiblar da tafi kowace alƙibla, ita ce Ka'aba al-musharrafa, zada Allahu sharafan wa izzan. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓan mana littafin da yafi kowane littafi, shine Alƙur'ani, wanda yake ma farradna fil kitabi min shay. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu watanni 12 a shekara. Waɗannan watanni, tun ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci sammai da ƙasai, haka suke tabbatattu a Lauhul Mahfuz. A Lauhul Mahfuz Allah ya rubuta cewa watanni na musulunci 12 ne, a cikinsu kuma sai zaɓi watanni guda uku waɗanda suke masu alfarma, su ne al'ashhurul hurum. A Ubangiji Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin littafinsa mabuwayi, Yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahul azim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa inna iddatash shuhuri, ku sani cewa lissafin ƙidayun watanni na musulunci, inda Allah, a wurin Allah, 12 shahran, watanni 12 ne, fi kitabillah, haka suke a rubuce a littafin Allah, Lauhil Mahfuz. Yawma khalaqa samawati wal arda, tun ranar da Allah halicci sammai da ƙasai. Minha, daga cikin waɗannan watanni 12, arba'atun hurumun, sai ya zaɓi guda huɗu masu alfarma. Zalika dinul qayyim, wannan shine addini miƙaƙƙe madaidaici. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku yadda ku zalunci kawunanku a cikin waɗannan watanni masu alfarma guda huɗu. To Annabi alaihi salatu wassalam ranar hajjin bankwana ya yi tafsirin wannan aya. Abin da ya ce, ya ce inna zamana qad istadara al-yawma ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda. Ku sani cewa zamani ya juya, ya juyo, ya kewaya, ya kewayo, ka hay'atihi, kamar yadda yake tun farko. Yawma khalaqa Allahu samawati wal arda, tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Sai Annabi alaihi salatu wasallam sai ya ce as-sanatu 12 shahran, shekara ta musulunci watanni 12 ne. Min ha arba'atun hurumun, a cikinsu akwai guda huɗu masu alfarma. Sai ya ce salasun mutawaliyatun, zulqa'adati, zulhijjati wal muharramu, wa wahidun fardun, wa huwa shahru mudarr allazi baina jimada wa sha'ban. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce ku sani zamani ɗigo ne, sai ya ja kansa da kansa, ya kewayo da kansa, sai ya komo zuwa kansa. An gane ko? Kadista daral yau ka hayatihi. Shi yasa wanda ya san haka to zai kowane zamani ya riska zai amfana. Wanda ko bai san haka ba to shikenan zai riski gurɓataccen zamani, tunda bai san kadista dara ba. Ka hayatihi kuma. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce haka abin yake tun ranar da Allah halicci sammai da ƙasa. Sai ya zaɓi watanni guda huɗu masu alfarma. Waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma guda uku a jere suke.
Su ne Zulƙida, Zulhijja, Almuharram. Ƙwaya ɗayan shi kuwa a ware yake daban, shi ne watan Mudar, shaharullahi asabbi, shaharullahi asammi, munsilul asinna. Shi wannan shi kaɗai ne, watan Allah ne. Illa anna Rajaba shaharullahi wa Sha'bana shahri wa Ramadana shahru ummati. To wannan wata shine ke tsakanin Jumada da Sha'ban. To ‘yan uwa, a cikin waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma muna cikin guda fa. Shi yasa muka yi wannan zama a yau 8 ga watan Zulhijja, ranar Litinin. Yau Litinin 8 ga watan Zulhijja, ranar da ake kiranta Yawmu Tarwiyati. Yawmu Tarwiyati, ranar da mutanen Makka suke nemo ruwa su ta kawowa suna tarawa saboda ranar Hajjil Akbari, saboda ranar sallah, ranar Arfa, ranar sallah. To wannan rana Yawmu Tarwiyati rana ce ta wanka, kuma ranar kwalliya, ranar da ake shafa turare a taho a zo a zauna a Mina. Wannan rana rana ce mai girma ƙwarai da gaske. To saboda haka yau muna Litinin 8 ga watan Zulhijja, yawmu tarwiyati, shekarun hijira 1444, wanda ya daidai da 26 ga watan 6, shekarun miladiya 2023, miladiya haihuwar Annabi Isa ala nabina alaihi salatu wassalam. Shine dalilin yin wannan zama, domin mu taya musulman duniya baki ɗaya farin ciki. An gane ko? Rana ce wadda take mai girma ƙwarai. Yau babbar rana ce, gobe ma babbar rana ce, jibi ma babbar rana ce. Kamar yadda jiya babbar rana ce, shekaran jiya babbar rana ce, shekaran jiya waccan babbar rana ce. Domin muna cikin watanni, wata mai alfarma, musamman goman farko. Wannan goma ɗin nan na farko yana da falala ƙwarai. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya rawaita cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna abdalu inda Allah Tabaraka wa ta'ala min hazil ayyam. Ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna abdalu inda Allah min hazihil ayyamil ashr. Da sahabbai suka ce, suka ji wannan sai suka ce, walal jihadu ya Rasulallah? Sai annabi ya ce, walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji an zalika bi shay. Duk cikin ranaiku babu wata, duk cikin ranaiku masu falala babu wata rana mafi falala, mafi soyuwa a wurin Allah, a wurin ayyukan ibadu da ta kai wato ranaku 10 na farkon watan Zulhijja. Duk wata rana da zaka bauta Allah kai masa wata ibada, to bata zamanto mafi soyuwa gare shi ba kamar waɗannan ranakun da muke ciki. Da sahabbai suka ji wannan sai suka ce, ya Rasulallah, har yaƙi don ɗaukaka addinin Allah? Sai ce har shi, har yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, har yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Sai dai mutum ɗaya ne kawai ke daidai da falalar wannan rana, mutumin da ya fita da dukiyarsa da ransa bai dawo gida da ko ɗaya ba.
Bai dawo da ran ba, bai dawo da dukiyar ba. To wannan shine kawai yayi daidai da wannan falalar wannan rana. Shine kawai wanda ya daidai da falalar wannan rana. Saboda haka yana da kyau a karanto mana ayoyin Alkur'ani da Allah Tabaraka wa Ta'ala ke magana akan wannan wata, sannan mu shiga kuma cikin abiyat.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تاتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى واتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. To yan uwa, cikin falalan Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗannan abubuwa duka fa mun same su ne da albarkar shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tunda Allah ya fifita shi ya zama shine shugaban halitta, to mu kuma al'umma mu ne shugabannin al'umma. Saboda haka komai namu daban ne. Sallallahu alaihi wasallama zamaninsa ya fi kowane zamani, zamaninsa ya fi kowane zamani, dan Allah ya rantsuwa da zamanin. Wal asri innal insana lafi khusr. Sannan yana cewa bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min alqarni allazi kuntu fihi ko minhu. Yana cewa ahbadani Allahu ila al-ard fi sulbi Adam waja'alani fi safinati fi sulbi Nuh wa qazaba fi an-nar fi sulbi Ibrahim ثم لم يزل الله ينقلني من الأسلاب الكريمة إلى الأرحام الطاهرة مصفا مهذبا لا تتشعب شعبتان إلا كنت في خيرهما. Ka gani ko? Sannan yana cewa khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Kaga zamanin sa yafi kowane zamani. Sannan wato garinsa inda aka haife shi yafi kowane gari, sai da Allah ya rantsuwa da shi. La uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da rayuwarsa, la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Sannan Allah ya zaba masa iyaye, yana cewa lam yazalillahu yanquluni min al-aslabil karima ila al-arham at-tahira. Yana cewa lam azal unqalu min aslabin dahiratin ila arhamin karimatin. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaba masa matan aure, ya nisa annabi lastunna ka ahadin min nisa'i in ittaqaytunna. Sannan Allah ta'ala ya zaba masa ‘ya'ya. Allah tabaraka ta'ala ya zaba masa ‘ya'ya, inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Allah ya zaba masa abokai sahabbai. Ma kan Allah tabaraka ta'ala yana faɗi wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yaftaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyagiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salati minhum maghfiratan wa ajran azima. To a cikin irin wannan zaɓe-zaɓe da Allah yake masa, sai ya zaɓa masa waɗannan watannin 12. A cikin 12 sai ya zaɓa mai guda huɗu. To a ciki sai ya zaɓi waɗansu ranaku guda 10 na farkon Almuharram, wanda a ciki ya zaɓi ranar Ashura. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya zaɓa masa waɗansu darare masu falala a cikin watan Ramadan. A cikin waɗannan darare sai ya zaɓi wani dare wai shi Lailatul Qadri. Sannan Allah ya zaɓa masa waɗansu ranaku guda 10 a cikin wannan watan da muke ciki, shine watan Zulhijja. Waɗannan watan darare, waɗannan ranaku guda 10 ana kiransu ayyamul ashri. A cikinsu sai ya zaɓi wata rana guda ɗaya ana kiranta yawmu arafata, ana kiranta jauharul ayyam. Kowane mutum yana da wata rana da yake biki, yake wani taro a shekara sau ɗaya. To wannan ranar Arfa ɗin ita ce ranar da manzan Allah yake yin taro. Abin da zai burge ka idan kana taro, kana so a ce ai gwamna ya zo, ko a ce minista ya zo, a ce shugaban ƙasa ya zo, sarki ya zo, ko to Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fara wannan taro Har Allah sai da ya zo. Allah da kanshi ba. Tun annabawa suna zuwa ana mamaki, ana zaune sai aga annabi yana waiwaye haka, yana murmushi yana. Sai na bakar shi, ya Rasulullahi, na ga kana ta waiwaye kana. Yace ƙwarai, Annabi Yunus na gani ya taho, shi ma yana talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Annabi Yunus. Can sai ga Annabi Musa shi ma ya taho. Manzo Allah ya ce ka gan shi ko? Shi ma ya taho, ga yana akan taguwarsa, ya sa a baya, yana kan taguwarsa, ya riƙe linzamin taguwar tashi, an tufka ta ne da zarbar dabino. Ga annabuwa nan shi ma zo, ga annabuwa kai, hatta dai nazala rabbi li yubahiyal mala. Saboda haka kamun mu shiga wannan, za mu karanta wasu baituka na wanda ya koya mana wannan soyayya, ya sanar da mu waɗannan ayyuka, shine Shehin Mushi Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu. An sani yayi ayyukan hajji da yawa. To za mu karanta baitukansa da yake faɗi na aikin hajjinsa da ya yi. Bismillah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah, la ilaha illa
Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah, la ilaha illa
Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
حريص
على إحدى سنة والمدائن. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لجانب من
سكناه بين جواني. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
حريص على إحدى
سنة والمدائن. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لجانب من
سكناه بين جواني. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله يهيج
أشواقي هلال ربيعي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ربيع المزون الله
واقفة الدوالي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ينكي فرحا
كان من قبل داميا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا وشمنا
فيه برق المرابي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله نبينا عظيم
كل مفتاح غيبي من. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
له الأمر أو لله
كل المفاتيح. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا تكلى
عن الإيمان من ليس صادقا. لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. على به
كل قد ورائي. لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. نويت مقامات
الرجال بحبي. لا إله إلا الله، لا إله إلا تنفت الله لي برمي قبائي.
الله.
لا إله إلا الله، لا إله
الله.
وأتعبني ما لا أبوه بسره إلا لا لا في سكر وساوي عند سائ وسائي. الله وفي الحج يوم
العيد بالخيف من مينا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
جهارا أتاني
المصطفى بالمنائي. لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. وفي الحج يوم
العيد بالخيف من مينا. لا إله إلا الله، لا إله إلا جهارا أتاني المصطفى بالمنائي.
الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. مع الحق حالات
الأمين كحالات. لا إله إلا الله، لا إله إلا مع المصطفى المختار نور الأبائي.
الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. يوحده ولا
حق يهدي صلاته. لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. عليه وأودي
ناوه بمدائه. لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. وذا المدح ذاك
الحمد والشكر هنا ما. لا إله إلا الله، لا إله إلا يقل شكورا للأعلى والملائكة.
الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا لك الحمد حمدا ذات بذات دائما.
الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. على أحمد
المختار أفضل ناس. لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. عليه صلاة
لا يسمى سلامه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وعليه وأصحاب
النبي المناسي. لا إله إلا الله، لا إله إلا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله، الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله، لا إله إلا
لا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا
Sayyidina Muhammad Rasulullah. ‘Yan uwa, waɗannan watanni na alfarma guda huɗu suna da ranaku, suna da darare. Sunan dararen fararen darare, sunan ranakun kuma ranaku masu haske. Farin dare, rana mai haske. Goman farko na watan Almuharram ranaku ne masu haske. Dare 10 na watan Ramadan darare ne farare. Kwanaki 10 na watan Zulhijja ranaku ne waɗanda suke masu haske. Wato akwai abin da yake faruwa a cikinsu da rana, kuma akwai abin da yake faruwa a cikinsu da daddare. Da daddare Allah Tabaraka wa ta'ala yana numfasawa. Da rana idan muryoyin bayi ya ɗaga, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata Laka wal mulk la sharika lak. Sai halara ta numfasa. Saboda haka abin da ake samu a cikin waɗannan ranaku ana kiransu annafahatun rabbaniya. Annafahatun rabbaniya su ake samu. Su kuma dararen wato ba numfasawa a halara take ba, sakkowa take, sakkowa take. Ana kiran wannan nuzuli almaukibul ilahi, jam'insa almawakibul ilahiyya. Wancan annafhatun rabbaniya, wannan almawakibul ilahiyya. Shine zaka ji a hadisi, inna rabbakum yanzulu ila sama'i dunya fi kulli laila. Kowane dare ne fa. Bambanci kawai, sauran darare sai kun yi bacci, amma yanzu idan ku biyu za a sako. Ma'anan maukibul ilahi shine ran gadi na Ubangiji. Kamar yadda ka san sarkin garin ku ba yana yin hawa ba, ba na hawan sallah ba, to kwaikwayo suke, sai dai shi wato ran gadi irin na Ubangiji ba irin na sarakunan mu ba. Kar ka ɗauka a wani wuri ke a zaune zai sauko. A wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. An gane ko? Saboda haka wato ma'ana rahama za ta yawa, falala za ta yawa, baiwa za ta yawa. Idan da ana yin yayyafin rahama ne, to za a yi ruwan saman mamako na baiwa da rahama. Shine ma'ana. Wannan ranaku da muke ciki, kowace rana ɗaya tana da ƙawa a cikin watan Ramadan, amma ƙawar da ta dare ce. Kaga wannan rana, wancan dare. Wai rana namiji ne ko mace ne? Hmm? A rana mace ce, dare namiji ne, rana mace ce. Saboda haka waɗannan ranakun da muke ciki mata ne. To Allah ya aura musu mazaje a cikin watan Ramadan, su ne waɗannan dararen guda 10. An gane ko? Ranar Arfa mace ce, Lailatul Qadr namiji ne. Sai aka haɗa su aure. To idan aka yi sa'a gidan da za su zauna kai ka bayar, kakakka ta yanke saka. A lura da wannan da kyau, da ɗifa ce. Saboda haka wannan darare da waɗannan ranaku ana kiransu baki ɗaya ayyamun rabbi ko ayyamun lahi. Allah yana gaya Annabi Musa ala nabiyina alayhi salatu wassalam, yana gaya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama hikayar Annabi Musa alayhi salam, yana cewa wa laqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min az-zulumati ila an-nur wa zakkirhum bi ayyamillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور، أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. To an gani su waɗannan Ranaku ana kiransu ayyamun nafahat. Su kuma waɗancan darare ana kiransu a layalil mawakib. Layalil mawakib, wannan ayyamun nafahat. To wancan darare shine Annabi alaihi salatu wasallam ke faɗi, inna rabbakum yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya. Waɗannan ranakun kuma shine Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatun ala fata'arradu laha. Allah an yusibakum, a wata riwaya, a wata riwaya la'alla an yusibakum, a wata riwaya la'allahu, la'allahu, la'alla, la'allahu an yusiba ahadakum minha nafhatun la yashqa ba'daha abada. Anan ne Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ke cewa wa zalika anna rabba min fadli judihi lahu nafahatun qad tafuqu ta'aluja wa tilka khairatun nabi Muhammadin alayhi salatu qad yunilu hawaija. To yan uwa, waɗannan ranaku da waɗannan darare kamar yadda muka faɗi ana kiransu ayyamun rabbi. Su ne Ubangiji ke cewa wa zakkirhum bi ayyamillah. Mutane sun shagaltu da ranakun Turawa, ranar independence, ranar menene ake cewa samun mulkin kai ko me? Akwai ranar iyaye mata, akwai ranar ƙananan yara, akwai ranar likitoci, akwai ranar magunguna, ka akwai ma Nelson Mandela International Day, ko ba haka suke cewa? Sannan akwai Mali Day, ranar shan wiwi. Sannan akwai ranar soyayya, ranar tambaɗewa tsakanin samari da 'yan mata, ko? Sannan akwai ranar malamai, akwai ranar wanke hannu, akwai ranar cin abinci, ko? Amma abun mamaki, Nelson Mandela yana da International Day, amma Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi bai da nashi rana. Kuma musulmi ya yadda haka, haka ya mai. Kar mu yadda da wannan, wannan duka wasanni. Sai Allah ce rabu da su, wa zakirhum bi ayyamillah. Watsan musu da ranakunsu, tunatar da su ranakun Ubangiji. Ranar Juma'a tana cikin ayyamun rabbi, ayyamun lahi. Ranar Litinin tana cikin ayyamun lahi. Ranar Tasu'a tana cikin ayyamun lahi. Sannan ranar ƙaramar sallah tana cikin ayyamun lahi. Ranar babbar sallah tana cikin ayyamun lahi. Ranar 27 ga watan Ramadan tana cikin ayyamun lahi. Ranar 17 ga watan Rajab yana cikin ayyamun lahi. Ranar 15 ga watan Rajab yana cikin ayyamun lahi. Ranar 12 ga watan Rabiul Awwal yana cikin ayyamun lahi. Ka gani ko? Sannan ranar Arfa yana cikin ayyamun lahi. Kaga idan muka lura da wannan, sai mu girmama ranakun Ubangiji, mu ƙyale ranakun su Bulus, su John da su Emmanuel. Sai mu ƙyale musu ranakunsu. Tunda Ubangiji ya ce a gaya mana, ya gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa zakkirhum bi ayyamillah, wa zakkirhum bi ayyamillah. Waɗannan ranaku suna da falala, falalan kuma yana da girma ƙwarai da gaske, musamman wannan goman nan da muke ciki. Wannan goman nan da muke ciki sai da Allah ya rantsuwa da su saboda girmansu. Ka san Allah yana da iko ya rantse da abin da ya ga dama. Mu ba mu da dama mu yi rantsuwa sai da Allah. In za ka yi rantsuwa, ka rantse da Allah. Amma Allah in ya ga dama, in ya ga dama sai ya rantsuwa da hular Tanko.
Sai ya rantsuwa da ɗan kwalin ladi. In ya ga dama sai ya rantse da gashin bakin samanja. Idan ya ga dama sai ya rantsuwa da ɗan kunnen jimmai. Ƙwarai kuwa, saboda shi komai bawansa ne, da abin da ya ga dama sai ya rantsuwa da shi. To sai Allah ya zaɓi abubuwa masu girma masu falala sai ya rantsuwa da su, sai ya ce wal fajri.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rantsuwa da fajirin nubuwa, alfijir ɗin ketowar annabta. Sai ya rantsuwa da shafa'i. Shafa'i yawmuz zabhi, ranar sallar layya. Allah ya rantsuwa da ranar sallar layya, Allah ya rantsuwa da ita. Wal watri yawmu arafata, gobe kenan. Allah ya rantse da gobe. Amma shi ka san Allah shi kawai al'anid da'im ne. Shi ba maganan wani gobe, wani jiya, wani shekaran jiya, wani shekara mai zuwa, yau kawai. Duk abin da Allah zai a yau ya yi shi, kuma a yau yake. Shi kullun yau ne kawai. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da waɗannan raneku saboda girmansu. Yana da kyau mu karanta ji'tu ilal baiti li rabbil hamdu.
الله جئت إلى البيت لرب الحمد والشكر حقا إذ آتاه العبد. أرمت بالحج وقصد الله لبيك لا إله إلا الله. الله.
يا حي يا قيوم يا رب هب لنا نصيبا من السر العزيز المدارك، وتجعلني دهري خديم جنابه بنفسي وروحي مخلصا عند مالكي، وتجعلني دهري خديم جنابه بنفسي وروحي مخلصا عند مالكي.